أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه مباركا عليه كما يحب ربنا ويرضاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفقها في الدين، ونحمدك اللهم على كل حال. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan sallama, abinda nake so in ɗan ce mana a wannan zama mai albarka shine ina bibiyar kafafen sada zumunta, sai na ga wai waɗansu bayin Allah waɗanda suka kira kansu su jama'a ne na jihar Kano. Domin ba su indicating mu suwaye ba, kawai abinda suka nuna jama'ar jihar Kano. Sun kai ƙarar Profesa Sani Umar Rijiyar Lemo. Abinda suka rubuta a title ɗin wai yana zagin iyayen manzon Allah, ko yana ɓatanci ga iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai na ce abin mamaki baya ƙarewa. Domin me? ‘Yan uwa da kuka kai ƙarar Profesa Sani Umar Rijiyar Lemo, kun kai ƙararsa ne akan me? Akan yana cin mutuncin iyayen manzon Allah. Yana cin mutuncin iyayen manzon Allah ya ce me? Idan za su ba da wannan labarin bisa ga yadda yake a gaskiyanci, statement ɗinsu a nan gurin zai zama sun karanta hadisin Muslim ne. Ma'ana za su ce ya ce iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna wuta. Akan haka kuke ƙarasa? To abin tambaya ga duk mai hankali shine, shi meye nasa a cikin wannan? Idan dai ku da kuke ƙarar nan ma'abota ilimi ne, ko kun fito daga gidajen ilimi, to kafin a haifi mahaifin Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo, maganar tana nan a cikin ɗakunan iyayenku a ajiye. Ma'ana, da kuɗinsu suka je kasuwar Kurmi suka siyo Sahihu Muslim, suka zo suka karanta, suka ajiye a labarari ɗinsu. Kuma in ɗaliban ilimi ne, maganar tana nan a cikin ɗakunan. To shi yanzu Dr. Sani Umar ko Professor Sani Umar Rijiyar Lemo, shi meye nasa da za a yi ƙararsa? Akwai wauta a cikin wannan. Wannan ba komai bane ba face abin da mutane suke cewa san a sani. San a sani ne, ko kuma san a faɗa, ko kuma irin abin da mutanen zamanin nan suke yi, idan mutum yana so ya suna, ya matsu a san shi, ya rasa yanda zai yi, sai ya kama rigima da wanda ya fi ƙarfinsa. Wataƙila wannan ne. Amma in ba haka ba, menene a ciki na Dr. Sani Umar? Shi fa Dr. Sani Umar ɗaya ne daga cikin ahli sunnan duniya, wanda duka ahli sunnan duniya akan wannan fatawar yake, akan wannan fahimtar yake. Kuma kwanan nan aka gama tattauna matsalar nan, ba abin da ba a yi ba a kafafen labarai akan matsalar nan. Maganar ta yi kamar ta wuce, yanzu kun kuma dawowa da ita. Don haka sai nake kallon ni ba buƙatar yanzu in ɗauko Muslim in ce zan karanta wannan hadisi ko kuma in tattauna akan matsalar tattaunawar da malamai suka yi mata, bal ba wannan zancen bane. Duk abin da za a faɗa a baya an faɗa ya wuce, la hajata ila tikrar. Amma dai cewa kuna ƙarar da Sani Umar, nan ne abin mamakin yake, kuma nan ne neman sunan yake, kuma nan ne irin wulaƙancin da kuka yi niyya yake. Dr. Sani Umar ɗaya ne daga cikin ahli sunnan duniya. Duk ahli sunnan duniya banda waɗanda suka bauɗe kwanan nan, su ma sun yi haka ne don tsoron sharrinku. Wallahi don tsoron sharrinku suka fita daga cikin wannan fatawa suka koma cikin ku, kamar irin su Asadus Sunna da sauran waɗansu malamai da suka biyo bayansa. Wannan sun bauɗe ne, sun yi amfani da tawilin waɗansu malamai domin daɗaɗa muku rai, domin daga tsakanin ku da su ta ishe su. Mu bata ishe mu ba, faɗa da ku bai gagare mu ba. Duk kafircin da aka rubuta a cikin littattafan ku, ba a samu waɗansu mutum biyu a cikin ku sun zauna sun ce ya za a yi da wannan matsalar ba.
Kun haƙura kun ci gaba da tafiya a kai, tare da cewa kun kasa kare waɗannan kafirce-kafirce, maganganu na ridda, na wulaƙanta Allah, na wulaƙanta manzon Allah, suna nan a cikin littattafan ku, ba za su ƙirgu ba. Wallahi duk karatun mutum, duk basirarsa, ba zai iya tattare su a lokaci guda yayi wani littafi guda ɗaya da zai ɗauku ba saboda yawansu. Amma ba ku ce komai ba akan zagin Allah, ba ku ce komai ba akan zagin manzon Allah. Yanzu kun zo kun ɗauki wani mutum ɗaya kuna neman ku ɓata masa suna ko ku ɓata kanku lokaci wajen yi masa sharri. To abin da nake so in ce muku, abu na uku, irin yadda 'yan Bauchi suke yi wa Dr. Idris, ku sani cewa ba zai yiwu ba ga Professor Sani Umar Rijiyar Lemo, ba zai yiwu ba. Na farko dai Kano ba Bauchi ba ce. Na biyu, ina gaya muku mizaniya ta kamala, irin yadda Dr. Sani Umar ya kare mutuncinsa a harkar malinta, ya zama malami da yake misalta ko da yake tsayawa a matsayin uban kowane irin ahli sunna, domin darajarsa da kimarsa ta kai ga na farko shi baya shiga cikin abin da ba ruwansa, na biyu baya magana akan siyasa kwata-kwata, na uku ba ka su kansa ko ka taɓa shi ya ce zai ramawa kansa da kansa, baya hawa mimbari yayi wata magana ta son zuciya. Abin duk da kaji ya buɗe baki, abin da Allah ya fahimtar da shi ne na addini wanda ya kalli akwai maslahar musulunci da musulmai, zai yi magana ɗaya biyu. In aka wuce nan gurin, duk raddin da za ka yi masa ba ruwan Dr. Sani ya ce zai rama raddin da kai ma. Don haka yana da kamala, yana da kima, yana da dattijan takarda. Taɓa shi ba zai yiwu ba irin yadda ake taɓa Dr. Idris Abdulaziz. Dr. Idris Abdulaziz ba shakka malami ne, mai da'awa ne, tsayayye ne, amma yana da waɗansu maganganu a wani lokaci wanda yake ragewa kansa kima a wajen masu hankali, ta fuskar duk inda ka taɓa shi ya ce sai ya rama, ta fuskar yin maganganun da ba su dace ya yi ba, ta fuskar sakin ma maganar addini ɗin yi magana ko ta siyasa ko wani abu da ya kama da wannan, duka yana yin wannan. Wannan ne yasa kowa yake ganin yana da kwanar da zai iya taɓa shi. Amma Dr. Sani Umar ina ruwansa da wani? Da ka san wane, da kun san wane ne Dr. Sani Umar wajen taimakawa addini da aikin da yake gabansa, da ba ku tsaya ma kun bata lokacin yin irin wannan abin tare da shi ba, dan ba zai kula ku ba. Kimarsa ta wuce nan. Darajar Dr. Sani Umar da kimarsa da abin da ya sa a gabansa ya fi ƙarfin ya tsaya ya kula waɗansu karnuka don suna haushi a kansa. Wallahi ya fi ƙarfin ku, wallahi ya fi ƙarfin ku. Kuma wallahi ku kiyaye shi, ba za ku daga ƙarshen zance kunya za ku yi. To menene abin kunya? Na farko ba shi ya faɗi magana ba. Dr. Sani Umar ba shi da kalma ɗaya akan wannan matsalar. An tattauna ta an ƙare tun kan a haifi babansa ma. Sahih Muslim yana nan a gidajen iyayenku, yana nan a gidajen ku. Menene na tsallake kowa ku zo ku ce Dr. Sani Umar za ku yi ƙara? Mecece ƙarar, me take nufi? Za ku ɓata kanku lokaci kuma da ƙarshe za ku ji kunya. Kun zo kun ce wai jama'ar jihar Kano. Su wane ne jama'ar jihar Kano tukunna ma tukun? Lauyan da kuke tattaunawa da shi bakinsa kaɗai yana nuna maka ba ɗan jihar Kano ba ne ba, abin da ya haɗa shi da jihar Kano. Amma duk masu ilimi da muke da su mai zurfi na lauyoyi na addinin musulunci a jihar Kano, duka kun tsallake su, kun je kun nemo wani bagwari shine zai tsaya muku a kotu. To in an je kotu a ce me? Gaskiya ina gaya muku za ku ji kunya kuma ba za ku yi riba ba, kuma a cikin al'amarin babu wani tsari na hankali. Da ya kamata ku koma wajen wannan ƙarar ku ce kuna ƙarar ahalin sunnan duniya, don wallahi harka tafi ƙarfin Najeriya. Ku ce kuna ƙarar ahalin sunnan duniya, mu kuma ahalin sunnan duniya sai mu buɗe muku Sahihu Muslim. Kenan ƙara sai ta koma kan Sahihu Muslim. Shi kuma Sahihu Muslim, Imamu Muslim inda za a tashe shi, shi kuma sai ya ce ni kuma meye nawa, ni ba kowa ba ne face rikoda, na tattara abin da manzon Allah ne ya faɗa. Daga ƙarshen magana sai ya zama abin da annabi ya faɗa kuke ƙara. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, farin jaka da babba ɗan Abdullahi, ya fi kowa sanin ƙimar iyayensa, ya fi kowa sanin a ina a yaushe iyayensa suka rayu. Shi ne kaɗai yake yin magana da ubangijinsa, shi Allah yake aikowa wahayi, to shi ya faɗi magana. Don haka sai ku nemi wanda kuke ƙara.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya faɗa da bakinsa mai albarka, kuma ya fi ka sanin kima iyayensa, ya fi ka sanin a yaushe iyayensa suka rayu. Duk wani wanda zaka kawo tawilinsa, yayi tawili, yayi kwana a cikin al'amarin mas'alar makomar annabi, to da ya tawilin ya ƙare, da ƙarshe magana manzala tana nan a makofinta. Kuma shi wannan tawilin da ya kai ya shafa, kai da kai da shi. Amma mu muna nan akan abin da manzon Allah ya faɗa, Imamu Muslim ya rawaito. Babu wanda zai iya raba mu da wannan abin, ko za a yi mana ɗaurin rai da rai, ko ina za a kai mu a duniya, ba za mu saki ingantaccen hadisi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ba, mu kama rubabban hadisi wanda wani mutum ya shata, ya faɗa, ya ƙirƙiro, ya saka. Wallahi ba za mu saki magana mai tsada ba, mu zo mu kama kwashe-kwashe maganar bola, maganar da bata da wata kima. Saboda haka masu ƙarar Profesa Sani Umar Rijiyar Lemo, ku canja ƙarar ku ta koma kuna ƙaran duk ahlus sunnan duniya. Ahlus sunnan duniya za su danganta ku zuwa ga Sahihu Muslim, Sahihu Muslim zai danganta ku zuwa ga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka annabin Allah kuke ƙara, annabi sallallahu alaihi wasallam shi kuke ƙara. Allah, muna roƙonka ka datar da mu, ka ba mu ikon tsayawa akan sunnar manzon Allah, ka raba mu da tafiya akan son zuciya. Gargaɗi na na ƙarshe zuwa gare ku, Profesa Sani Umar Rijiyar Lemo ba Dr. Idris Abdulaziz bane. Shi ma Dr. Idris Abdulaziz ɗin duk an niƙa, an tankaɗe, an daka, an markaɗe, an haƙura, an bashi ya ci gaba da da'awarsa. Ya fi ƙarfin 'yan Bauchi daga gwamnatin har ɗaiɗaikun 'yan ɗariƙar. Ballantana Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo da ba ruwansa da wani. Yanzu kana kama adawa da shi, ka koma kan man adali waliyan faqad azantuhu bil harb. Wallahi wallahi ku kiyaye kanku. Wassalamu alaikum warahmatullahi.